Ai yau kana nan a matsayin ƙanina ba miji ba, kuma dole ka ci gaba da min biyayya irin ta ƙani da yayarsa. Babu yadda za a yi mu haɗa wurin kwana tare, babu yadda za a yi in girka maka abincin da za ka ci. Ilai kai za ka yi min biyayya kuma ka girka min abin da zan ci.
Na ji dukkan abin da kika ce kuma zan yi biyayya a gare ki.
Dan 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 dan.
Ka cika cikakken masoyina. Bana tunanin a duniyan nan zan iya mantawa da kai.
Ya cancanci in miki son da ya fi haka.
Kuma ba auren ka za ta yi ba, yaudarar ka kawai take yi.
Amma to ya aka yi kika san cewa yaudara ta take?
Kai ma ka sani.
Kuma kana kallo za ta auri wani.
Ni ma zan daɗa maka fiye da yadda baka zato.
Batun wancan duk daɗin da yake min, yau za a yi min wani sabo.
Mijina dan fashi. Fashi!
Fashi?
Wallahi na san adana an saci zanin mahaukaciya.
Ke kin san dama shi dan fashi ne kika aure shi?
Aini ina roƙon Allah ya bani kalan mijinki.
Kin ci amana ta. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maki ba.
Yunwa nake ji, ka taso ka je ka man breakfast. Ya za a yi na aure Zayyan? Gani na ne fa mama.
Yadda za a yi kenan ki aure Zayyan.
Me za ki yi da yaran da kake aikensa?
Saboda duk kawai yana baki girma. Idan kukan jini zaki sai dai ki aure ne tamkar an ɗaura shi.
Dan Allah ka ce baka so na.
Gaskiya ba zan iya gaya musu wannan rashin kunyar ba.
To amma ya za a ka auri tsohuwa?
Labarin ya zo da wani sabon salo wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba. Ku biyo mu a cikin wannan gagarumin shiri mai suna.
Duk wanda ya taɓa gani na so ɗaya, in ya ƙara gani na a yau, ya san cewa lallai dai na faɗa na rami.
To menene dalili?
Aure ne dalili.
Haka ake soya kwai? Iye, haka ake soya kwai?
In dai haka ake aure, to gara ma na mutu ban yi aure ba.
Iyayenku gaba ɗaya da muka zauna da su tun auren saurayi da budurwa muke tare.
Me ya same ka? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Giya ka sha!
Ban waye ce miki giya na sha?
Wallahi ba ka sha giya ba. Ba ka sha giya ba.
Hala yanzu kin fada a cikin bayi ne ko?
Lallai ya tabbata cewa giya ka sha.
Haba Laila, sai ka ce ba zan dawo ba? Idan har kina zubar da hawayenki sai in ji ta hankali na tashi.
Wannan koke-koken bai da amfani.
Kai ni a yanzu ma a daidai nake in rabu da wannan magana aikin ofisin saboda ban so rinka ganin bacin ranki, dan Allah ki haƙuri.
Yan fashi suka shigo har gidanmu.
Ba mu buƙatar mu gabatar maka da kanmu saboda idan ka kalle mu ɗaya bayan ɗaya, shiga mu ta nuna maka ko mu su wane ne.
Allah ya tona musu asiri ya ɗaiɗaita rayuwarsu.
A duk lokacin da tuna da Laila a rayuwata, sai in ji kawai na kasance mai farin ciki da annashuwa a rayuwata, musamman idan na tana da kyawun idanuwanta.
Wace ce ita da har zaka dinga faɗa min ita ana?
Dukkan ƙawayen amaryan. Gaba ɗayansu son su nake yi.
Ya ƙara aure yanzu.
Kakka manta fa Zariya da kanan ki ne.
Kar ki fara.
Ni wasa nake yi.
Dakata, ka ce wasa?
Ina ne ka kawo mu nan? Cikin wannan tsohon daren.
Ba zan kawo inda wurin da zai cutar da matata ba.
Ko da rana ne akwai alamar cutarwa, ballantana da daddare.
Kawai ki ci da ta.
Ba ku isa ku ce kun ɓata wannan zumunci da ke tsakaninmu ba wanda ya ɗauko asali.
Za mu je wajen boka da ke. Boka Hannatu, da haka na gama fa da shi.
Wa mai yashrik billahi faqad harrama alaihi aljanna wa ma'awahum jahannam.
An gode boka.